Wannan mataki da Malam Aminu ya ɗauka ya yi daidai, domin addinin Musulunci addini ne wanda bai ɗaukar ƙasƙanci. Addinin Musulunci addini ne wanda bai ɗaukar wulaƙanci. To da a ƙasƙantar da shi ko a ƙasƙantar da addini ko a wulaƙantar da shi ko a wulaƙantar da addini, gare ya ce baya yi. Wannan shine mutuncinsa, kuma mu muna goyon bayan ajewar da ya yi, kuma ba ma fatan ya sake komawa bisa wannan kujera. Ya yi haƙuri, abin da ya bayar na gudunmuwa ya bayar, kar ya koma, domin idan ya koma to ya buɗe ƙofar da za a ci gaba da wulaƙanta shi. Amma ba mu fatan kuma aikin Hizba ya tsaya. Addu'ar da muke, Allah ya kawo wanda zai ba da gudunmuwa sama da gudunmuwar da shi ya bayar. Ba shi kaɗai ne malami a Kano ba, akwai malamai da yawa. To Allah ya ba su ikon ɗauko wani haziƙin malami wanda zai riƙe hukumar Hizba ta ayyukan da Malam Aminu Daurawa ma bai yi ba a lokacinsa. Amma dai shi kada ya koma musu wannan kujera. Wannan shi ne abin da muke gani. Kuma shi mai girma gwamnan Kano, lalle waɗannan maganganu da ya kamata ya janye su. Ba su dace ba a matsayinsa na shugaba, shugaban al'umma, a ce ya fito ya waɗannan maganganu na ƙasƙantar da addinin Musulunci. Haka muna fatan zai janye waɗannan maganganun, sannan kuma su laluba su ga wanda za su kawo wanda zai ci gaba da wannan aiki, kuma su ba shi goyon baya da gudunmuwar da ya kamata. Mu ma Hizba ta mu ta jihar Katsina, kun san an ƙaddamar da ita, amma dai har zuwa yanzu bata fara aiki ba da ɗaukar waɗanda za su yi mata aiki da sauran ayyuka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yalwata musu, su ma ya sauwaƙe musu hanyoyin da za a cimma wannan dama ta yin ayyuka na faɗa da ɓanna a cikin jihar mu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yafa kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, ya karɓi dukkan ayyukanmu na ibada. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila.